Don haka bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billahi. Sirrin da ke cikin wannan addu'ar, jama'a, ku kalle ta, babu wani abin da ke cikinta na roƙon wani abu. Ka jinjina wa Allah ne, ka fawwala al'amari ga Ubangiji, cewa kai bismillahi, da sunan Allah na fito. Me ka roƙa a cikin nan? Ba abin da ka roƙa. Ka ce tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah. Me ka roƙa a nan? Ba abin da ka roƙa. Eh, Baba Ibrahim, ba abin da mutum ya roƙa. Ka ce wala haula wala quwwata illa billah, ba ƙarfi ba dabara sai ga waye? Me ka roƙa a nan? Duka jinjinawa ne da kambamawa da wato girmamawa ga Ubangiji. To wannan abin da kai wa Allah, sai Allah ya isar ma da duk wani abin da kake buƙata a wannan yinin. Allah ya gama ma. Yasa malamai suka ce sirrukan addu'a da samun karɓuwa ya ƙare ga addu'o'in da suke ɗaukar ma'anar jinjina wa Ubangiji, ba addu'o'in da suke ɗaukar ma'anar Allahumma kaza, Allahumma kaza, Allahumma kaza ba. Yasa za ka ji a cikin addu'o'i da yawa mukan maimaita ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith, ya hayyu ya qayyum, saboda jinjinawa ne kake ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya hayyu, ya rayayyen da baya mutuwa, ya qayyum, tsayayyen da baya gushewa. To wannan kalmomin da kake faɗa, wato Allah yana son su, yana jin daɗin su, domin suna tabbatar da hayatun rayuwa wacce take sarmadan, ba ta da iyaka, da kuma ƙayyumiyyar da lantiha alaha, tsayuwar da ba ta da ƙarshe, ba wanda ya isa ga bayanta. To idan Allah ya ji kana irin wannan kirarin, kana irin waɗannan maganganun, kana irin wannan abubuwan, sai ka ji kan cewa an biya maka buƙata ga baki ɗaya.